Ni ma dai yau buri na ya cika. Ya ce na ɗauko Baba Bashi. Ya ce lalle ko yau burin ka ya cika, ka ɗauko Baba Bashi. A gaida ta rasu da sunan na ya kama ki.
Ina ansawa.
Na ce in Allah da zaki.
Ansawa.
Eh, ƙwarai da to janti Kaura Goje mai adaidaita sahu, na yi godiya ƙwarai da gaske. Dije ta ji ka kuma ta yi godiya. To kamar yadda aka saba, kin ce rana ta ƙarshe amma a cikin wa'adin mako. Dan masu sauraro su fahimta.
Da muke gabatar da shirin.
da muke gabatar da wannan shiri Litinin, Talata, Laraba, Alhamis. Daga yau kuma sai mu tafi hutu, mu huta Juma'a, mu huta Asabar, mu huta Lahadi. In duniya ta ɗauki ɗumi da bayanai a kowane yanki na duniya, ba ma Najeriya kaɗai ba, inda duk kafofin yaɗa labarai suke amo, to kuma mun tara bayanai, mun cika kawunanmu da tunani ƙwarai da gaske. To sai kuma mu dawo Litinin ta farkon makon mu juye muku abubuwa daga nan har zuwa Alhamis. Mun yi wa Allah godiya da shi ne cikin ƙudurarsa da bayarsa da iradarsa ya bari ya ba mu dama har bakin yake magana. Kin san sai ya baka dama ma bakin yake magana.
Zahiri.
Kwarai da gaske. To babu abin da za mu ce wa Allah sai dai mu ce mun gode masa. DJ, yau batar taki ma ni ban ga inda kika ɓoye ta ba, amma ke kin san inda kika aje ta.
Eh, a bata ai tana kusa ai da
kusa? Ta wani abubuwa ne suke cikin wannan batta taki?
To a cikin batutuwan da za mu kalla yau, za mu fara ne da batu na ƙasashen ƙetare. Saboda daga yau kaga sai idan Allah ya kai mu ranar Litinin.
Eh, ƙwarai, za a saki jin mu.
Ana ci gaba da al'amura na ɗaukan harama, musamman ga zaɓe da yake tafi baɗi idan Allah ya kai mu a Amurka.
Haka ne.
Babbar yaya za ta yi zaɓe kamar yadda take holokan ganin cewar ƙasashe na duniya sun karɓi tsarin demokaradiyya. To amma kuma ana ganin cewar a baya-bayan nan ɗin kamar kashi yana nema ya gamewa Amurkawa
A junansu.
A junansu.
Kwarai da gaske.
Saboda yadda salon siyasar su ya juye ya rikide, su kansu suka kasa gane kan gadonsa bare wani.
Ya ɗau wani salo. Wato ba kan gado.
Babu kan.
Kwarai da gaske.
To amma ga irin hukunce-hukunce da babban ɗan takarar hamayya Donald Trump ke fuskanta bisa zarge-zarge da ake tuhumarsa da shi wanda ya aikata lokacin yana mulki, ƙauracewa biyan haraji, assasa ta'addanci a majalisa da sauransu.
Akwai ɓoye ma bayanan wanda ake kira classified information.
Bayanan sirri.
Sannan kuma akwai zargi babba da ake na yadda suka yi yunkuri a gwamnatinsa aka so a juya zaɓen Amurka.
To wannan da ma wasu batutuwan da dama, mutane suna ganin cewar ba lallai ita kanta jam'iyyarsa ta Republican ta tsayar da shi a matsayin ɗan takararta ba a wannan kari.
ta Republican Kwarai da gaske.
Saboda ga yadda aka san sharaɗin Amurkawa shine ba sa tafiya ga da wanda a zahiri jikinsa akwai lam'a.
Kwarai da gaske.
To amma kuma Amurkawa suna son Trump. Ya kenan?
To abin da yake faruwa, DJ, tunda an yi magana akan zaɓe na Amurka mai karatuwa shekara ta 2024.
Baɗi idan Allah ya kai mu.
Baɗi idan Allah kai mu, lokacin da wa'adin shi mai ci yanzu Joe na barata Biden, wanda kuma yana da yaƙinin cewa yana sa rai a karo na biyu Amerikawa za su sake ba shi abin da ake kira mandate, wannan iko ne ya sake mulkar su.
Joe Biden.
To amma ban taɓa ganin zaɓe da in ya zo ba yake cike da abubuwa na ban mamaki kamar zaɓen shekara ta 2024. Dalili kuwa ga zarge-zargen da ake wa Donald Trump, ga kuma halin da shi kanshi Biden da iyalinsa suka samu kansu a cikin zargin alakarsu da Ukraine a can baya, a lokacin da Ya Rasha a can baya, a lokacin a business interest.
Rasha dai ko? To na ji, na ji, na ji.
Ba Rasha bane ba.
Ukraine ne.
Eh, Ukraine ne, ƙwarai da gaske.
Haka yake.
To abin da yake faruwa, DJ, inda zaɓen ya zama zaɓen da Amerika da masana irin su Manya-manyan marubutan Washington Post irin su George Cobb Hamas, wanda ya kira wannan zaɓe da za a yi a matsayin zaɓen ina wani in ba ni ba, inda shi Cobb Hamas ya rubutu ya ce wai dead heat but, wato wani yaƙi ne na ba a san macito ba.
Samiya ta
da gaske. Wato a batun ma tun daga matakin nomination ma tukun shi Cobb Hamas ya rubuta a jiki, ba ma maganar matakin da Amerikawa za su fito kwansu da kwarkwatarsu wajen zaɓar shugaban da suke ganin zai mulki, za su ba shi damar mulka Amurka, tun daga lokacin da jam'iyya za ta tsaye da mutum, a inda duniya za ta tara 'yan kallo a fara ganin yaƙin gadan-gadan, yaƙi na zara takobi a cikin kube tsakanin jam'iyyu manya masu ƙarfi, jam'iyyar Republican da jam'iyyar Democrat. Banda wannan kuma zargi da ake masa na yadda iyalansa suka tsunduma cikin kulla alaka ta fuskar wasu abubuwa da suke na hada-hada da waɗansu da gwamnatin Ukraine kafin a shiga cikin irin wannan halin da aka samu kai a ciki. To akwai maganar kuma yaƙin Ukraine din wanda Amurka ta juya ta jagoranci gabaran a yaƙin ta amfani da ƙawayenta na NATO, ba don komai ba saboda a ga cewa an tabbatar da an kawo ƙarshen iko irin wanda Rasha take da ita a ƙarƙashin mulkin Putin a nan fadar Kremlin. Amerikawa kin san suna da wani abu guda ɗaya, yanayin tsarin yadda suke siyasa ba irin yanayin yadda muke tsarin siyasa ba ne, saboda duk lokacin da aka zo campaign trail, aka fito filin dagar yin kamfe, sukan yi kamfe ne da batutuwa, ba sukan yi kamfe da personality ba.
Ba a taɓa natijar
Ba a taɓa natijar mutum, saɓanin irin yadda mu kuma muke yin abin da ba shi suke ba, irin tasu demokradiyyar da irin tamu demokradiyyar. To idan muka duba za mu ga cewa yadda Amerika za su fito a kara a fafata lokacin Trump, tun daga shugabannin da suka yi mulki na farko a Amurka, in kika ɗauko lokacin su George Washington, in kika ɗauko shugaban Amerika na biyu irin su John Adams, idan kika ɗauko irin su Thomas Jefferson, idan kika ɗauko irin su James Madison, idan kika ɗauko irin su Quincy Adams, idan kika ɗauko irin su James Monroe, ki gangaro irin su Jackson, Andrew Jackson, Andrew Johnson, Abraham Lincoln, Franklin Pierce, har shugabannin America na lokacin Cold War. Idan kika ɗauko tun lokacin su Eisenhower, in kika ɗauko su Harry Truman, kika ɗauko su Kennedy, kika ɗauko su Johnson, su Nixon, su Ford, su Carter, su Reagan, tiki taho ƙasa. Dije, ba a samu shugaban da ya taɓa girme bakin Amerika a cikin tabo kamar irin Trump ba. An waye gari, mai laifin Trump ya mai ake zargin sa? Ai kutsen da aka kai wa harin Capitol Hill ɗin nan, fadan mulki ta majalisar dokokin Amerika, majalisar wakilai da majalisar dattijai, kuma lokacin da ake wani abu mafi muhimmanci wanda ake ganin tsarin mulkin ƙasar ne da tanada. Kin san ita Amerika idan aka yi zaɓe, ko da ita wannan cibiya ta Electoral College da ake faɗa, wadda sai ta zaɓi shugaba, duk yawan ƙuri'un da kake da shi, popular votes daga Amerika a cikin jihohin Amerika 50, idan baka da wannan ƙuri'un na Electoral College 538, to ba za ka samu abin da ake kira official ratification a National Assembly ba, a majalisun dokokinsu. An zo ana irin wannan zaman domin a tabbatar a hukumance. Trump ya jagoranci jagaliyar wadda ba a taba tsammani ba. In aka ce jagaliya, kowa ina a siyasa mu kawai ake kallo, sa da ƙasashe masu tasowa. To amma a lokacin
Tunda mu demokradiyyar baƙuwa ce a gurinmu.
Ce a gurinmu. Daga nan aka kawo farmaki a Capitol Hill. Kuma da aka kawo farmakin nan, wato yadda aka tsara kawo farmakin da yawa an shirya, kamar yadda bayanan sirrin da aka fito fili da su suka zama declassified ɗin nan da ake. Wato an so duk wani ɗan majalisa da yake gurin ba zai sha ba. Kin san idan kika shiga cikin majalisar dokokin America nan Capitol Hill, kowane ɗan majalisa yana da kujera. A ƙarƙashin kujerarsa akwai wani gas mask, takunkumin da ake sawa a hanci, da ko da an kawo chemical attack a wurin, ai farmaki da makami mai guba, to za ku tsira saboda wannan mask ɗin da kowanne sai da aka yi siren a cikin majalisa, kowa ya sa a hancinsa saboda abin da ba a san menene zai faru ba. Duniya da duk wani ba Amerika da yake cikin faɗin duniya, da jakadun Amerika da suke ƙasashe, da Amerikawa da suke ayyuka a ƙasashe na raya ƙasa, ayyuka katama masu leƙen asiri da suka warwatsa a cikin duniya.
Kowane ba Amerika a lokacin ya saka wa kansa takunkumin kunya, saboda an yi wani abu wanda a demokradiyyar Amurka da irin yanayin buwayata da solid foundation da gwadaban da aka dora ta tun daga shugabannin nan zana har zuwa kan Trump, ba taɓa samun wanda ya wulaƙanta Amurka akan abin da aka zarge shi da aikatawa na farmakin Capitol Hill da 'yan jagaliyar Amurka suka kai wa hari. Amerikawa da yawa an yi hira da su a wannan lokaci, na ji ra'ayoyinsu daban-daban, na karanta a jaridun Amurka irin su Boston Globe da sauransu, a inda suke cewa abin da Trump ya mana abu ne wanda muke jiran ranar saka masa da irin abin da ya mana.
To amma
Kuma ba barin kai da aka zo haka din, yanzu magana da ake, kin san kuma shine shugaban da a duk shugabannin Amurka wanda bayan ya bar mulki aka kai shi gidan kaso.
Shi Trump?
Shi Trump.
Haka.
Saboda kan irin wannan, kuma shari'ar ma bata kare ba. Da aka tashi tsarawa ma sai aka ce a watan Maris na shekara ta 2024 za a zo a zauna ma a matsayi na sauraren kara proper wanda za a yi akan dukkan irin zarge-zargen da ake wa Trump, a hannun Trump ɗin kenan. Sannan kuma a hannun Biden shi kuma sai ake gani a yadda duniya take da matsayin yadda Amurka take da ƙarfin tattalin arzikin ƙasarta a cikin ƙasashe na G7 da ake da su masu arzikin masana'antu na duniya guda bakwai. Har gobe idan kika duba GDP na ƙasa da abin da ake sarmawa a ƙasa da nominal assets da ake da su na kadarorin da Amurka ta mallaka wanda ya kai triliyan 23, an yi ittifaƙin cewa Biden ya yi wa Amurka illa saboda irin goyon bayan da yake bayarwa da abin da yake faruwa yanzu tsakanin yaƙi da Ukraine da Rasha, da kuma irin kuɗaɗen da aka kashe na masu biyan haraji, kuɗaɗen da ake kira taxpayers money. Kin san a wurin ba America haraji ibada ne, wanda ya taba masa haddin haraji to ya taba masa addininsa.
To za mu dawo mu taɓa wannan batu bayan mun dawo daga sashenmu na talla. Muna dawowa.
Tun azal ake sa kayan kamshi idan ana girka abinci saboda kamshi da kuma ƙara wa jiki lafiya. Amma domin cin moriyar kayan kamshin sai an yi tanadin wajen ajiye su inda kowa zai iya ganin su ire-ire daban-daban ya kuma iya siyan su a sauƙaƙe. Har wa yau muna gabatar muku da haɗaɗɗen dunkulen ɗanɗano na Mr. Chef wanda ya ƙunshi duk kayan kamshin da kuka fi so a dunkule ɗaya. Dunkulen ɗanɗano na Mr. Chef ya ƙunshi ingantattun kayan kamshi yadda kuke so a dunkule ɗaya da kuma garinsa. Gwada shi a yau.
A ƙasa Najeriya, inda ake haifar da sabbin mafarkai a kullum, mun fahimci cewa ba kowa ne yake da hanyar mu'amalar banki kamar yadda aka saba ba.
Akwai wani haske na nasara da yake hasko ku ta cikin wayar hannun ku mai sauƙi, shine
Kai App USSD.
Ba ku da yanar gizo, ba ku da babbar waya, to ba ku da damuwa. Da zarar ka kira waya, za ka samu damar samun rance ko harkar inshora ta ƙaramin mataki da ma ƙari akan haka. Kai dai ka kira lamba 08000005294 kyauta.
Kuna buƙatar taimako ko ƙarin bayani? Akwai lambar wayan mu da ba a biyan caji ko da yaushe don taimaka muku ku shiga tsarin daga mataki zuwa mataki, kama daga bashin soma kasuwanci ga matasa zuwa ba da rance na karatu ga ɗaliban ilimi. Kayi App.
Mabuɗin ku na shiga cikin harkokin dukiyoyin ku dan goben ku sai kyau. Ku shiga wannan tafiya ta ƙarfafa harkokin dukiyoyin ku da kuɗaɗen ku. Danna lambobin da USSD a yau don buɗe ɗimbin abubuwan da za ku iya mora.
Kayi App
Daga cikin su za ka iya buɗe account, kuma za ka iya buɗewa wani ma a cikin wannan banki. Ku dai ku danna lambar mu 0800000005294 don ƙarin bayani ko neman taimako a koda yaushe kyauta.
KMC Bank, wanda ya haifar da Kai App, a nan ne inda farke-farken ku akan harkokin gona da dukiyoyin ku zai zamo kan gaba.
Isar da bayanai akan lokaci ba tare da son zuciya ba shine muradin mu.
Shine muradin. Mita 93.1 Arewa Rediyo.
Domin haɓaka harshen Hausa da al'adu. Kasance da Arewa Rediyo.
Jama'a da mita 93.1 a zangona FM Arewa Radio, mai sauraro barkamu da dawa daga sashenmu na talla.
Muna tattaunawa akan batun zaɓe da yake kuratuwa amma fa a ƙasar Amurka. Ba shi muna zancen takarar Donald Trump da kuma Joe Biden. Abin kunya ga 'yan siyasa ba wani abu ba ne.
Gaskiya ne.
Yanzu za su yi abin kunya su kuma mutum ibir sinawa idanunsa toka ifin furis kamar da ɗaya duniya ba a taɓa yin wani kure ba, ko ba a taɓa yin wani abu wanda zai sa a ga wallansu ba. A don haka ana ganin cewar kamar yadda ake tafiya tana iya yiwuwa Amurkawa su kuma ba wa Trump dama ƙarƙashin jam'iyyarsu ya kuma tsaya musu takara, saboda waɗancan dalili da ka fara zayyanowa, tunda Joe Biden da jam'iyyarsa sun bujiro da wani tsari wanda baya yi wa asalin Amurkawa daɗi da kuma sauran ƙasashen duniya. Wannan yaƙe-yaƙe da ake kwasa kuɗaɗen Amurka, taxpayers money, kamar yadda kake faɗa, kuɗin harajin ɗan Amurka, ba a gina gida ba, an tafi ana faman kai hare-hare a can dawa, harin da kuma ake yi wanda babu riba. Shekaru 20 zuwa yanzu babu wani yaƙi da Amurka ta tsoma hancinta a ciki wanda ta yi nasara.
Kwarai da gaske. In kika ba da wannan misali, dubi abin da suke da 'yan Taliban a Afghanistan.
Afghanistan.
Saboda sai da aka share shekaru 22, Amerika da kudinta da makaminta da ƙawayenta na NATO da duk wani mai mara mata baya suka ce lalle ilalla babu ta yadda za a yi in suna duniya su bari 'yan Taliban su kafa gwamnati a Afghanistan. Kuma su 'yan Afghanistan ko 'yan Taliban ɗin nan ƙasashe uku ne kaɗai suke goyon bayan su, amma sai da aka waye gari haƙar Amurka a cikin shekaru 22 bata cimma ruwa ba. Ƙarshe ma da daren kure ya zo wa su ɗan barandan Amurka da ke Afghanistan irin su Ashraf Ghani, ai ƙarshe zakara ya ba su sa'a, jirgin yaƙin Amurka ya zo ya kwashe nasu ya nasu da duk wani wanda yake bin huɗu ba irin ta Amurka suka bar ƙasar. Wato in aka duba, shi yasa ai na kira ban taɓa ganin zaɓe mai ban sha'awa a tsakanin mutane guda biyu wanda babu nagari a cikinsu, sai dai wani ya ɗan ɗara wani. A ta abin da za su duba da wanda ya muzanta buwayar demokradiyyar Amurka, ya kunyata ta, ya shafa mata tokar kunya a duniya da yin abubuwa na kaskancin da ba a taɓa tunani za su aikata ba tun daga lokacin George Washington har kan Donald Trump, ba a samu wanda ya aikata abin kunyar da ya bata mata suna ba, ya lalata mata abin da ake kira reputation, da kuma shugaban da ya yi amfani da damarsa akan karagar mulki ya goyi bayan wani abin da bai shafi Amurka ɗin ba, wanda ya jawo asarar muhimman kuɗaɗe da kuma yashe baitulmalin Amurka da kuma lalata kuɗin masu saka haraji. Kin ga tsakanin su two devils ne, kaman shaidanu ne guda biyu, sai ka ɗauki lesser one ɗin wanda bai kai wancan ɗin ba. To amma inda gizo yake saƙa, kowannensu a yadda jaridun Amurka suka riƙa wallafa, manya-manyan jaridun da ake girmamawa irin su New York Times, Washington Post, Herald Tribune da irin su Boston Globe da sauransu. Ai abin da suke cewa, ai an yi opinion polls ma da Gallup State wanda ake ƙuri'an neman ra'ayi, inda ake cewa a Amerikawa yau suna cikin tsaka mai wuya tsakanin Donald Trump ne da Joe Biden, wane ne na ɗauka? Akwai wanda suka ce duk guda biyun ba na gari a kashi. Akwai wanda suka ce ai kowanne bai yi abin da ya kamata a yi. Kuma su inda za ka taɓa musu buƙatar ƙasa, duk irin yadda ka kai da farin jini, akwai lokacin da suke ɗauke maka rigar siliki sai abin da su buƙatar su da muradansu ya fi kowace buƙata ta wani mutum ko ɗaiɗaikun mutane ko jinsin mutane. To amma inda gizo yake saƙa, yanzu maganar da ake a Amurka ɗin, an fara muhawara tsakanin waɗanda suke buƙatar nomination daga ɓangaren jam'iyyar Republicans ta Donald Trump ɗin, don yanzu mutum tara sun fito.
Ƙwarai, yau ma an yi wannan, me ake cewa?
Muhawara.
Muhawara.
Wanda shi Trump ɗin bai halatta.
Wanda shi Trump ɗin bai halatta.
Sau biyu, karo na biyu kenan. Sannan kuma kin san
To amma halartar wannan muhawara daban, kuma matsayinsa ga jigajigai, matsayinsa a wurin jigajigan jam'iyyarsa daban da kuma takarar da za a
Eh, a'a, ai su abin da ake duba, in kika duba ai su yadda suke Duk waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin tafiyar siyasar su, duk wani decision, mataki da suke ɗauka su mara ɗan takara, yana reflecting ɗin buƙatun mutanen su ne, ba kawai su yi suke don buƙatar kansu ba. Menene za mu yi wanda al'umma suke gamsu da cewa shi ya kamata bi? Ba wai abu suke yin gaba gaɗi ba domin raɗin kansa, ni ina da kasuwar buƙata irin tawa, bari in ci kasuwa ta in tafiya ta gida. Ba shi ake yi ba. Duk gabaki ɗaya taruwa suke a ƙarƙashin inuwar buƙatar ƙasa, abin da ake kira national interest. Saboda haka idan wannan nomination ɗin ya zo, abubuwa da yawa za su taso. Sannan kuma lokacin da aka ce an yi shari'ar Trump da kuma abubuwan da suka biyo baya, ba a san abubuwan da dokokin Amurka da hukunci in ya tabbata akan zargin da ake wa Trump, za a iya hana shi ma takara kowace iri ne for life. Kin ga ashe akwai lauje a cikin naɗi, babu tabbas.
Tana ƙasa tana dabo kenan.
Tana ƙasa Tana dabo. Shi kanshi Trump yanzu DJ bai san fate ɗinsa ba, bai san makomarsa ba.
An dangane da wannan takara ta Amurka, ana ƙoƙarin a shirya wata kitimurmura.
Wacce ke?
Ko da dai fadar Kremlin ta ce a ankara take. Akwai yunkuri da ake yi na ganin cewar an samar da yanayin da za a yi sasanci da sulhu akan yaƙin da ake yi a Ukraine, wanda kuma fadar Moscow ta ce ito sulhu alheri ne.
Amma
To amma ma damar ya zo da wasu sharuɗa, to fa sulhu ba zai yiwu ba. Yanzu ana ganin cewar Amurka tana ƙoƙarin ta shiryo zancen sulhu ne saboda Amurkawa su ga kamar Amurka ta janye, Biden ya janye ga daga zancen daɗa cusa kuɗi a yaƙi, ya samu ya kai bantansa ga zaɓen da yake tafi.
Kwarai da gaske, ai wannan shi ake kira political gimmick, wato wata kisisina ce ta dabarar wayan bayan fage irin wanda shi Biden ɗin ai to aikin ga wannan ya fara gaskata irin hasashen da ne.
Sergei Lavrov ya ce wannan wata dama ce da Amurka take so ta yi amfani da shi na a yi musu shigo-shigo babu zurfi, Su amince ga batun tsagaita wuta Tsakanin Rasha da Ukraine, a kuma yi sulhu.
wanda ba za su yadda ba. tsakanin Rasha da Ukraine.
Alabashi a wannan ɗan tsukun Amurka ta samu damar da za ta cusowa Ukraine isassun makamai wanda za a zo daga baya kuma a ce ai liƙi ya tashi.
To ai mai jar koma ce ya zo bakin rafi ko bakin kogi, kifin da ya zo kamawa mai ce masa?
Ina ganin ka ya kai mai jar koma.
Kwarai da gaske. Lavrov abin da ya faɗa, wato kusan tunani ne yake so ya kare wasu daga ɓangaren Biden. In kika tsaya kika duba, in wayo suke so su yi wa Putin.
To ai wayen na ya san naki.
Wayo ne ya san naki. Ai to ma me ya kawo yaƙin yake tafiyar hawainiya ba zai zo ƙarshe ba? Ai Putin gano waye matuƙar Amurka za ta ci gaba da ba da taimakon kuɗi da makamai da ƙawayenta na NATO ga Ukraine, to bari a ja yaƙin yi tsayin da har sai an je lokacin da za a tafi dandalin jefa ƙuri'a, sanda shi kanshi Biden ɗin yake cikin tsaka mai wuyar neman fita daga duma, kamar jaki ne ake so a fitar shi daga duma. To in aka kai irin wannan lokacin, ai jansa yake, jansa yake, na faɗa a cikin wannan shirin, har lokacin da za a kai lokacin da za a yi zaɓe. Kuma idan aka tsaya aka duba DJ, a cikin wannan kadamin da ake ciki, maganar batun sulhu da Putin, matuƙar Amerika kawai tana so ta shigo shigo ne domin Biden din ya tsallake kibiya wadda zai iya fuskanta a lokacin zaɓe. Ai an riga an gan shi tuntuni kafin ya shirya haka. Dalili ko a nan batun sulhu tsakanin Ukraine da Rasha, sai abu guda ya faru. Menene makasudin yaƙin? Makasudin yaƙin nan dama an kulle kitimurmura ne domin tsananin gabar da ake tsakanin Biden ɗin da shi kanshi Putin ɗin da rashin ɗanyen ganyen da ake. Biden yake kallo yau Amurka ta kasance a tsari na ita ce kaɗai ƙasa ɗaya tilo a duniya da take ɗaga sandan girman iko ta ba ƙasashen duniya umarni, saboda bangon gabas ya riga ya faɗi, rusasshiyar tarayyar Soviet ta kwanta, tutar ikon Rasha an linke ta mai ɗauke da guduma da laujen nan wanda ake kira sickle and hammer. Sannan kuma ana ganin cewa to tunda an karya Red Army na Rasha, an wargaje Soviet din, babu ita, Eastern satellites in irin su Romania, irin su Hungary, irin su Poland, irin su Bulgaria, irin su Czechoslovakia, irin su Poland, irin su East Germany, yau ba sa cikin alliance din Warsaw Pact.
Waɗanda ita ce ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO kishiyarta. To idan aka duba a nan gurin, Diza, sai aka kalli cewa ai karya buwayar Rasha a diplomasiya da tattalin arzikin ƙasa da ɗaukaka ta ɓangaren soji da makami abu ne wanda yake yana da wahala. Na faɗa a cikin wannan shirin na ce har gobe a ƙididdigar cibiyar Brookings Institution ta Amurka da aka babu wata ƙasa wadda ta kai ƙarfin tarin makamin ƙare dangi kamar Rasha ta fito. In kika ɗauko na Europe gabaki ɗaya, kika ɗauko na America da suke da 3,750, kika haɗa gabaki ɗaya, ba su yi matching ɗin 8,000 ɗin da Rasha ta mallaka active nuclear, wanda a yanzu za a ɗora su yi amfani.
Kundan nukiliya.
Kwarai da gaske, kundin nukiliya. Sannan kuma 2,000 kuma da suke da su ma a je inactive ne, wanda za a iya tasa su ana su sai aiki da shi. A yau shi yanzu Putin, kamar yadda na sha faɗa, a yau Alhamis nan da muke magana, DJ, idan America a ƙarƙashin Biden da ƙawayensu na NATO za su fito su ce wa Putin, "Mun yi yaƙi da kai, muna cikin yaƙi da kai, mun goyi da bayan a yaƙe ka, mun yi Ukraine ingiza mai kan turuwa ta yaƙe ka, mun ga alama kuma yaƙin nan ba na ƙara ba ne ba, mun kuma san dalilin da ya sa muka iza wutar wannan yaƙi domin a karya bayan Rasha a tasirin duniya, amma kuma ƙarshe mun fahimci wautar abin da muka yi, haƙar mu ba ma gani ko kusa za ta cimma ruwa. Yau mun yadda mu aje makamanmu, ƙawayenmu su aje makamansu, ba za mu iya karya buwayar Rasha ba." A yi a rubuce, a yi in principle, a ka'ida, duniya ta shaida a ƙarƙashin manya-manyan witnesses. Idan Putin cikin tunaninsa da conscience ɗinsa na ɗan adam ya kalli cewa offer ɗin da Amerika ta bayar da irin furcin da ta bayar da abin da aka yi a rubuce da abin da aka tsara, kuma ya so su faɗa wa duniya da kansu cewa ba za su iya karya lagon Rasha a tasirin duniya ba, in yau aka yi wannan a rubuce, aka yi kuma duniya ta shaida, kowace ƙasa ta ji da kunnuwanta, Dija, za a daina yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha.
Wasu suna ganin cewar wannan kamar yi wa kai kan da garki ne Amurkan take so ta yi a wata siga, ganin cewar ƙasashe irin su Poland da Hungary sun fara jan jiki wajen ba da gudunmawa da goyon baya da da suke yi a matsayinsu na mambobi na ƙungiyar ƙasa
Sun fara jan jiki wajen NATO.
NATO.
Kwarai da gaske. To abin da suka kalla, hidimar gurshe suke, hidimar da ba za ka amfana ba.
Jamus ma sai numfasa take, tana daɗa jinjina zancen nan.
E to ai ita Jamus, kin san ita a nata case din ma nata unique case ne, wani abu ne na daban wanda tun lokacin da aka gama yaƙin duniya na biyu manufofin Jamus da ake kira German foreign policy An sauya akan cewa su za su zama 'yan baruwan, ba za su ba da dakarunsu ba a yi yaƙi da su a filin daga tun wanda aka yi da Adolf Hitler na Nazi Germany da sojojin taron dangi.
suka sauya.
Ba za mu ba da kuɗaɗenmu ba, ba za mu ba da makamanmu ba, ba za mu ba da dakarunmu ba. Amma sai aka wayi gari wannan kasancewar da Amurka ta yi cewa ita ce take da wata dama a diflomasiyyar duniya da kuma juya akalar yadda siyasar gabaki ɗaya take, ya kawo Jamus tana ganin yau idan bata bi sahun irin sahun da sauran ƙasashen Europe suka ba Amurka ba, kama a wani tagomashi da wata dama da moriya ta kulla dangantakar ƙasa da ƙasa da wata irin wariya da kila a iya samu within Europe ɗin ma da su ƙasashen EU da sauransu, ya kasance cewa ta zama cewa ba ta da wani gata da take gudun duba da irin kada a wayi gari an yi haɗin an haɗe mata kai yadda abubuwan za su bata mamaki. Amma a ƙarƙashin ƙa'idoji da sanya yarjejeniya da suka yi, duk babu waɗannan abubuwan da suke ciki. Saboda haka daga lokacin da aka ce ƙasashen da suke gani bata lokaci suke, wahala suke, kuma an kasa fitowa a gaya musu menene moriyar goyon bayan aggression ɗin da ake na cin zarafi da cin zalin da ake wa, wato kusan ake yi wa ita kanta Rasha ta amfani da ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO ana taimakon Ukraine, kuma taimakon nan da ake gani har yanzu da abin da zai kai ga gaci ne da yanzu an samu biyan buƙata. Kuma shi Zelensky, kin san kaman karen da aka kaddara wa bata ne.
Baya jin kira.
Usar ɗin mafarauci baya dawo da shi. Abin da ya kasa ya gane, ƙasar tasa daga lokacin da aka kai yaƙin ya kai yaƙi, kuma Amurka take hangen ci gaba da taimakon Zelensky da kuma ɗorewar yaƙin.
Zai kawo Biden ɗin na ƙasa idan an zo zaɓen Amurka. Hanyar duk da za a bi a ce an yi ceasefire, an tsagaita wuta. To daga nan kuma, in har tsagaita wutar da gaske ake yin ta, an yi ta ne da kyakkyawan niyya, to za a waye gari su da suka sa shi a yaƙin da shi, su za su dawo da manyan kamfanoninsu, multinational corporations, manyan kamfanonin na America, a ce to Zelensky, yanzu lokaci yayi da za a yi reconstruction, a sake gina ƙasa. Kuma duk kwangilar da za a bayar, kashi 95 manya-manyan kamfanonin Amurka za a ba. Sun taimaka an ɓata ƙasa, sun yi amfani da kuɗin ka an gyara ƙasar, kuma ƙarshe taimakon da suka yi maka a baya, kyautar yan girka aka yi masa kenan daga ƙarshe.
Sai an fidda uwar kuɗi har ribarta.
To kin ga an baka da hannun dama,
an karɓe da hagun.
An karɓe da hagu. To wannan shine abin da yake faruwa. Amma in muka dawo duba yanayin yadda siyasa take, ba ƙaramin daga za a ja ba. Shi Trump a yanzu, daga nan har lokacin da za a yi shari'a ta gaske, duk da lokacin da ake maganar zaɓe a Amurka, to a nan ne zai gane fate ɗinsa. In doka ta aiki a kan shi, za ta iya hana shi takara for life.
To mita 93.1 zango na FM, masu sauraro kuke tare da mu ta cikin shirin Mu Tattauna. Mun kalli Amurka, bari mu dawo nahiyar mu. Burkina Faso a yau ta fuskanci wani lamari wanda mafi yawa daga cikin al'ummar nahiyar ba su yi mamaki ba. Ganin cewar shekara guda kenan bayan da Ibrahim Traore, jagoran sojoji da suka hamɓarar da gwamnatin farar hula a Burkina, yanzu kuma ana neman a yi wa gwamnatin tasa bore ta hanyar juyin mulki. Coka kenan.
To ai wato abubuwa ne da suke faruwa. Ko jiya da muka yi maganar janye sojojin Faransa a Nijar,
Haka fa, haka fa.
na faɗa a inda nake nanata cewa ba girin girin ba ta yi mai. Su mahukuntan Nijar, sojoji, military junta wanda suka karɓi mulki a Yamai, za su fito su yi murna, su zuba da ruwa a ƙasa su sha.
Su suwa kenan?
Su sojojin da suke mulki, waɗanda suka karɓi mulki, su ce yau an waye gari ga jakadan Faransa da kanshi ya haɗa ya nashi ya nashi.
Ta. Mun yi jan wuya ya kai mana.
Eh, mun yi jan wuya ya kai mana, yau mun kori jakadan Faransa da kanmu. Sannan kuma dakarun Faransa da suke cikin ƙasar Nijar sun yi furucin za su janye, amma janyewa ce ta sannu sannu, abin da ake kira gradual withdrawal. To amma na faɗi wani abu guda ɗaya, na ce kin tambaya kika ce yanzu hakan da aka yi, a iya cewa komai ya zo wa mahukuntan Nijar daidai, ruwa ta sha kenan, in aka duba tsamin dangantakar da ke tsakanin Faransa da Nijar. Na ce akwai sauran rina a gaba. In sun koma gida, a yadda suka gini cikin kulle-kulle, ba a san irin kitimurmurar da za su shirya ba. A cikin Nijar ɗin ai akwai forces, akwai ɓangarori da yawa, musamman daga ɓangaren siyasa, waɗanda su ma ba su ji daɗin irin abin da ya faru ba. Sannan kuma su ma suna da magoya bayan su. A cikin sojin ƙasar ma sai an samu waɗanda suka yi aligning ɗin kansu, suka danganta kansu daga waɗansu daga cikin 'yan siyasar a ƙasar, waɗanda watakila ba su ji daɗin abin da ya faru da shugaba Bazoum Muhammad ba. Ita kuma Faransa, duk da ta so tafiyar Bazoum ɗin, yau ma zan sake maimaita, saboda kasancewar shi akan mulki da irin furucin da ya da tsare-tsaren da ya ɗauko don gina Nijar a doron da za ta janye kanta daga irin yadda ta yi nisa a ciki wajen yi wa Faransa biyayya. To ai kin ga babu yadda za a yi mahukuntan fada Elysee su yadda da Bazoum Muhammad. To amma a nan shine wannan ba zai hana Faransa kulle wata kitimurmura wadda daga gidan suna can, dakarun nasu ba sa nan, sai a shirya musu abin da ake kira arms instruction a cikin gida.
Wai su kamar ifiritai ba
Ai ifritin ma in suke gaba da gaba sai ya ce kai na sara muku. To wannan abubuwa ne waɗanda suke a yadda suke faruwa ɗin, DJ, za a riƙa samun irin wannan matsalar. Yanzu bayanin da kika yi a Burkina Faso, abin da yake faruwa, na faɗa na ce ita Faransa da irin goyon bayan da take samu a Majalisar Ɗinkin Duniya daga ɓangaren ƙawayenta manya da take takama da su irin su Birtaniya da Amurka, duk wata kutungwila da za a ɗauka ko za a shirya domin a tabbatar da cewa Faransa ta Ta tabbatar da ikonta daga cikin wasu ƙasashe na renon waɗanda ta yi mulkin mallaka. Da duk hanyar da za ta bi sai ta bi. Kuma hanyoyin farraƙo daga waɗannan manyan ƙasashe na yammacin duniya sun fi kala dubu. In an ɗauki ɗaya plan A, plan B, plan C, plan N, har da sama da plan Z. To duk za a ɗauki irin waɗannan mataki a yi. Saboda haka ƙasashen yankin Sahel kai can su duba da irin halin dan duk mutumin duk ƙasar da aka ce ba ta da ƙwanji da za ta tsaya da gindinta, musamman ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, wanda da sun dogara da foreign aid, irin taimakon da ake samu lokacin da aka juya gwamnatin Bazoum, ƙasashe guda uku ai sun ɗauki matakin cewa sun yanke kullar ba da taimako da suka samu baiwa Nijar. Amerika ta yi, Burtaniya ta yi, Faransa tana kan gaba. Kuma dama galibi ƙasashe da suke cikin talauci ai sun fi sauƙin manipulation.
Yanzu
a juya su yadda ake so.
Yanzu misali ga irin abubuwan da ake gani suna faruwa. Yau Niger, gobe Burkina Faso, jibi kaza, gata kaza, wannan kasa abin ya juyin mulki ya zama yayi.
A yanzu.
A yanzu.
A sabon salon yayin.
Amma misali mutanen Afirka, musamman wanda suke kudu da hamada, yankin Sahel, Yanzu abin da ya kamata su mai da hankali a kai shine yawan yayi na juyin mulki da ake yi, ko kuma rashin tsaro da ya addabi ta'addancin da yadda za a magance shi?
da Sahara. Abubuwa uku ya kamata su kalla.
To.
Akwai maganar rashin tsaro, su haɗa alaƙa da ake kira alliance na yadda za su Ta musamman wadda za su kalli cewa duk wani irin ci gaba da ake so a samu, idan ba su samu zaman lafiya da kwanciyar hankali ba, ba za su kai labari ba.
Wata haɗin gwiwa ko?
Sannan kuma sai sun fahimci wani abu guda ɗaya: ƙasashen yammacin duniya nan ba sa son a zauna lafiya.
To.
Saboda duk wani abu da idan abin da ya faru a Nijar da an biya ta ƙasashen yammacin duniya, da yanzu Afirka, yankin Sahel ɗin da ana cikin yaƙi. Ki dubi wa'adin da aka ba sojojin nan na in ba su yadda sun bi wasu ka'idoji da aka shimfiɗa musu ba, za a shiga yaƙi su. Ba dan Najeriya ta yi mi'ara koma baya ba, wal'alla ga shawarwarin masana diflomasiyyar duniya da irin waɗannan operations ɗin da ake kallo, Najeriya ta kalli cewa in ƙasashen yammacin duniya sun mana ingiza mai kantu, mun yadda mun jagoranci a kan Nijar da kuɗin mu za a yi. Mu kalli kuma illarsa ta fuskar tattalin arzikin ƙasa ɗori da kuma matsalar da muke ciki a yanzu ɗin ta tattalin arzikin ƙasa, wanda akwai silent issues, abubuwa da dama wanda ya kamata a cikin gida a kalle su a magance su kafin a hango taimakon wani a daji. Ɗaya kenan. Sannan kuma na biyu, shugabanni da yawa a cikin Afirka sai sun kasance sun fahimci cewa dawwama akan karagar mulki ba mafita ba ce. Da in kika duba za ki ga da yawa cikin shugabannin da muke da su a yanzu, domin Museveni a Uganda, shekarar nawa kan karagar mulki? Ya kusa rufe 40.
Misali Babash, ita demokuraɗiyyar ai ana ganin kamar siga-siga take da shi. Yawan daɗewa akan mulki shine matsala, ko kuma daɗewa akan mulkin ba tare da yi wa abin da al'umma za su ji daɗi ba shine matsalar?
Shine matsala, shine matsala, shine matsala.
Ai daɗewa Muammar Gaddafi ya Al'ummar Libya sun ji daɗi da aka kudunduno wani abu mai kama da demokaradiyyar, aka ce musu a'a, wannan ita ce ta dace da ku al'ummar Libya, wannan Gaddafi zalunta ku yake, kashin dankali yake muku, kai muku sun dawo gari ba.
daɗe. Kwarai da gaske.
Yanzu ina Libya?
A to ai dama idan aka riga aka duba, ai fargar da ake so su yi su shugabanninmu su gane cewa matuƙar suka yadda da hudubobin da ƙasashen yammacin duniya suke. Na faɗa jiya nake cewa demokradiyyar nan da ake faɗa fa kala biyu ce.
Akwai wani abu
Akwai demokradiyya ta su ci cikin wanda suke yi a ƙasashen su.
Ta siya su ya su.
Ya su ya su. Akwai irin demokradiyyar da suke so mu bi ta yan amshin shata akan manufofin da su suke so su game da wama a kansu. Yanzu duk ɗan Libya da kika sani, in ya koma ɗaki haɗa kai da gwiwa yake, ina kukan yayi asarar Gaddafi. Propaganda ce aka yi aka lalata musu ƙasa. Daga baya kuma yanzu suka gane suke da na sani.
To kaga ashe kenan matsalar ba a daɗewar shugaba ba ne.
Ita daɗewar ta shugabannin Afirka galibi ai daɗewa ce wadda ba don sun yadda su sai da ƙasarsu a wajen ƙasashen yammacin duniya ba, ai ba da basar wani suka daɗe ɗin ba, ba gudun ɗin mutanen su ne yasa suka daɗe akan kargar mulki, a'a, goyon bayan da suke samu Daga sarakan kutungula duniya shi ya kawo suka tsawaita akan mulki, inda yanzu ki kalli irin su Paul Biya na Kamaru. Shekarun da ya 41 tun daga shekara ta 1982 zuwa yanzu da yana mulki, da akwai lokutan da ya zo ya saba kamanni da bukatu irin na fadan mulki ta France, da yanzu Paul Biya ana zancen shi ma, ai da zancen shi ya ƙare. Ai daɗewa ce wadda aka yi wa ƙasa illa ta fuskar daɗewa biyayya da suka yi DJ, ita ce ta ba su dama aka ɗaure musu gindin da suka daɗe akan karagar mulki, kuma al'ummar su suka kasa amfanuwa da tsawon daɗewar da suka yi akan mulki.
Mita 93.1 a zango na FM Arewa Radio, cikin shirin mu tattauna muna tafa da lokaci. Yanzu za mu leƙa sashenmu na tallace-tallace mu ga abin da za mu samu dan nabatarwa. Ana cin kasuwa in ana tafiya.
To, eh, gaskiya ne, ai dama hakan ya kamata ai.
Yauwa, idan mun da za mu kalli tun da zancen dimokuraɗiyya ake yi, Paul Kagame na ƙasar Rwanda ya ayyana cewar yana buƙatar takara a yanzu ma haka domin zarcewa akan karagar mulki da yake kai karo na huɗu ne? Karo na huɗu, idan shekaru huɗu ne kaga shekararsa 16 kenan.
Kwarai da gaske.
Idan kuma shekaru biyar biyar ne kaga shekararsa 15 kenan. Za mu je mu ji wannan batu mun da daga sashen mu na talla. Na sauraro da aka ce mu muna nan dawowa.
Isar da bayanai akan lokaci ba tare da son zuciya ba shine muradinmu.
Shine muradinmu.
Farida, Ina da wani abu mai matuƙar muhimmanci da nake so mu tattauna da ke.
Na'am. To.
Muna buƙatar zuwa asibiti domin a zaɓi hanyar ba da tazara tsakanin haihuwa.
Ba yanzu ba, Muktar. Ka bari na gama dafa shinkafa da waken nan na sauke mana.
Yanzu ne lokacin da za mu yi magana, ba na son a jinkirta.
Amma ni ba na buƙatar wani tsarin tazara haihuwa.
Farida, saboda me? Ba ki san mu ba da tazara tsakanin haihuwar 'ya'yanmu?
Duk matan da ke anguwar nan suna da 'ya'ya huɗu ko ma fiye da haka. Amma ni ɗaya ɗaya fa nake da shi. Gaskiya ni ina so in ci gaba da haihuwa kamar su.
To ba kya ganin shi yasa ba sa iya kula da yaran yadda ya kamata, sai dai wasan ƙwallo a cikin unguwa. Ya zama wajibi mu zaɓi tazarar haihuwar da ya dace da mu.
Gaskiya ne mai gida. Bari na sauke shinkafar nan domin mu garzaya mu tafi asibiti.
Yawwa, tawa 'yar fari dudu da. Ba da tazarar haihuwa yana ba da gudunmawa wajen kyautatawa iyali. Domin ƙarin bayani a ziyarci asibiti mafi kusa ko a kira lambar waya ko a tura saƙo a 22252. Wannan saƙo ne daga ma'aikatar lafiya ta jihar Kano tare da tallafin ƙungiyoyin ADEPRO da FEM.
Manufar tazara ta haihuwa ba shi nufin cuta da
Abokina, kullum sai ka sha Nutri-Milk akai-akai, wai me sirrin ne?
Ai Nutri Milk abun sha ne mai gina jiki ga daɗi sosai, kuma kamar madara sha take, ba ga kullum sai ƙara sheƙi nake yi ba. Abun burgewa ma anan shine ɗanɗanon ta yana zuwa daban-daban kamar mai ɗanɗanon abarba, tufa, lemo, inabi da dai sauransu.
Abun ya yi kyau, ya kamata ni ma na gwada Nutri kuma in saya wa matata mai ɗanɗanon lemo.
Kai, ka ji sarkin soyayya.
Nutri-Milk, madarar sha mafi daɗi a ɗaukacin abubuwan sha da ake sarrafawa a Najeriya. Madarar sha ta Nutri-Milk ga daɗi da ɗanɗano, kyakkyawan samfuri daga kamfanin Siwi.
Sabon salo, sabon tsari.
Arewa Rediyo, faɗi ra'ayinka, shi ne gidan rediyo na farko a nahiyar Afirka da ke gudanar da shirye-shiryensa a cikin harshen Hausa zalla.
A kuma cikin awanni 24 ba tare da gaggautawa ba.
Waɗanda suka haɗa da tattaunawa da labarai da kuma labaran wasanni bisa gagarumar ba da himma kan ƙa'idojin.
To madalla, mita 93.1 a zango na FM Arewa Rediyo, masu sauraro barkamu da dawa daga sashen na talla. An yi mana kutse ba ba.
Waye muku? Allah sa dai ba irin kutsen da ake zargin Putin yayi a zaɓen Donald Trump na Amurka.
To kwatankwacinsa ne. So ake ai mana juyin mulki.
A mu din ma mu koma yankin Sahel.
Mu mu koma yankin Sahel.
A to lalle.
Dakaru ne na kundin nishaɗi.
A to ai kuma nishaɗi aka ce, yanzu kin sa masu sauraro sun ji sauƙi kenan a zuciyarsu. Ai Eh na.
Bari mu dire. Gabatun da muke yi na demokradiyyar Afirka. Misali ta yanzu su ma Rwanda sai su tsammanin cewar ba lallai ƙasashen yamma su basu su zauna lafiya ba, ko Kagamen ya game ya kame.
Wato abin da yake faruwa shi, idan kika dubi kes ɗin Paul Kagame, mu dubi yaƙi da aka yi tsakanin 'yan kabilar Hutu Da Tutsis.
da Tutsi.
Kuma in aka kalli irin mutanen da suka rasa rayukansu, sun doshi miliyan 1 a kiyasin waɗansu media outlets ɗin da aka samu. To kuma idan aka duba, za a ga cewa yau Kagame yadda ya ɗauko ɗora ƙasar Rwanda akan turba ta reconstruction, sake gina ta da sake ɗora ta akan turba, sai mu ga cewa yanzu a Rwanda fanni ɗaya kaɗai za mu kalla, shine fannin ilimi. Yanzu gudu ake daga makarantun kuɗi ana koma na gwamnati.
Sun yi shal.
Eh, ko kuma ana kufa ga wanda yake da hali. In ka ga ya bar ɗansa a makarantun gwamnati, mu a nan sai dai in ya rasa yadda zai yi. Amma a Rwanda makarantun kuɗin ake gudu fafur ake koma makarantun gwamnati saboda irin ci gaban da aka samu. Saboda haka Kagame, mutanen Rwanda za su iya bashi mandate ɗin da zai ɗora akan irin ci gaban da ya riga ya samu. To sai dai dama matsalolin guda biyu ne. In kaga ka daɗe akan mulki, wala Allah ka bi huɗubar ƙasashen yammacin duniya.
To sun mara maka baya.
In kuma kai aikin kirki na gari, daga lokacin da suka ga cewa duk wani aikin kirki da za ka yi na gari sai wanda ya saba da irin muradansu ne, sannan a cikin gidanka al'ummar ka za su amfana, to nan ma in suka yi makin ɗinka, sai Allah zai kuɓutar da kai.
Mita 93.1 a zango na FM, masu sauraro, a nan ya kamata mu naɗi tabar mashirin, amma za mu buɗe layukanmu na waya mu karɓi 'yan wayoyi biyu haka zuwa uku kafin mu sallama. 0700931931931 shine layin da za a same mu akai, wato 070 0700931931931 shine layin da mai sauraro zai same mu akai. Salamu alaikum. Wa alaikum salamu, suna da tambaya kai tsaye. Mece ce tambayar ka, Jafar? To madalla, muna godiya. To ba shi yana ji yana ansawa.
Kwarai da gaske. Kuma kin san daidai lokacin da muke magana ta.
Wa alaikum salam. Barka da himma, wake kan layi? Wake kan layi? To musu ba wa layin ka yayi rawa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To layukan sun yi nauyi. Bello MBBC gaya a dandalinmu na Facebook ya ce yana tare da mu, kuma yana tare da mu a cikin bayanan da muke yi dalla-dalla, ya ce to madalla. Ismail Abubakar Nasir, Yusuf Umar, Nasir Adamu da Aliyu Idris Alin Gajere, Alin Gareji da Ishaq Hamza Sale Da Yusuf Nura da Alkasim Isa Sajirano da dai masu sauraron mu da dama, har da Shehu Taska Ɗan Dalama suna aiko da sakonnin fata.
Lalle ku. To Na ga Alhaji Bello Rijiyar Lemo ma yanzu a daidai lokacin da muke ciki yana kallon mu ta Facebook kuma yana sauraron mu. Alhaji Bello, da fatan za ka ci gaba da abin da kake yi kuma da irin goyon bayan da ke ba shirin Mu Tattauna. Muna godiya, Alhaji Bello Rijiyar Lemo, mun gode ƙwarai da shi ma muna godiya.
To nan za mu yi
Sannan kuma akwai, tunda mun zo ƙarshen shirin, kuma ga waɗanda suke jiran mu su kuma su dama aikin midiya nishaɗantarwa yana ɗaya daga ciki, kuma an kira shi Kundin Nishaɗi. To akwai ɗaurin aure na yarmu da nake gaya miki wanda kila in kin samu lokaci.
Eh, insha Allah.
In kin ƙwarai da gaske, a nan gidan su Hajiya Jamila Ado Ashana akwai kanwar mu ko 'yar mu kai zan ce kanwata, Zubaida Ado Ashana, da za a ɗaura mata aure gobe. Sannan kuma akwai tsohon sakataren ƙaramar hukumar Fagge, Bashir Yusuf, shi ma za a ɗaura yasa aure ranar Lahadi. Naga kuma saƙon Baban Gandu, wanda yake shi kuma kansilan ayyuka ne a ƙaramar hukumar Fagge. Sannan kuma akwai saƙon masu kujerar dindindin, Ajiya Jamila Ado Ashana Fage da Amina Bashir Yankaba. Sai Allah ya kai mu a cikin shirinmu na ranar Litinin, za a ji mu da sababbin tsarabobin da za su nishaɗantar da ku, su ilmantar da ku, su nutsar da ku ta hanyar saurari daga Arewa Rediyo mita 93.1. Da wannan ni ba shi ɗin nake cewa na bar ku lafiya, biyu salam.
To ma sauraro, kamar yadda aka ji, sai a getta zama domin kasancewa tare da dakarun shirin Kundin Nishadi wanda za su taya ku kasancewa a daidai wannan lokaci cikin shirin. A madadin Baba Bashi, Khadija Abdullahi Hani ke mana fatan alkhairi.
Mu kasance cikin sauraro lafiya.
Mukan tattauna a cikin harshen Hausa zalla. Sabon salo Mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM.
da babu irinsa.
Kano, Kano,
Kundin Nishaɗi. Kundin Nishaɗi shiri ne da zai dinga karɓar saƙonni na ban dariya domin nishaɗin ku. Ka iya, kin iya rubutun labari na ban dariya a taƙaice? To ga dama ta samu a cikin shirin Kundin Nishaɗi. Tashar Arewa Rediyo, muryar Hausa zalla.
Marubuta da masu basirar ƙirƙirar labaran ban dariya, ku zo mu haɗe a cikin Kundin Nishaɗi tare da Gali Abdallah DZ da jama'arsa a duk ranar Talata da Alhamis da ƙarfe 1:30 zuwa ƙarfe 2 na ranar kowace Talata da Alhamis.
Kasance da mu a Kundin Nishaɗi.
Mita 93.1 a zangon FM.
Mu barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da saksaro da ku a cikin shirinmu na Kundin Nishadi. Shirin da ka zo muku daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zango na FM. Shiri ne dai wanda kan taɓo al'amura da ya shafi wato labarurruka na barkwanci domin nishaɗin ku a irin wannan lokaci. Sunana Gali Abdullah DZ Oga Kumbo, wanda zan ja ragaman shirin da abokanan aiki.
Ishak AS na Rijiyar Lemo.
Baban da Fage, Baban Arfa.
Da kuma Ibrahim Yunusa Jilawa.
To da haka yake.
Julius.
Shirin namu dai zamu mika wato barka da sanne da jiki. Ya ake cewa rashin lafiya ne ma, kaga abin ya ɗauke.
Ya jiki dai.
Ya jiki ko?
Ai ya jiki.
Jaje?
A ba jaje sai ka ce Ka sace mai dubiya.
Dubiya? To shikenan.
Yawwa.
Ah, muna duba kilishi namu Saddam Nasir na Ando ya kasai.
Dan uwa abokin aiki wa.
Eh, gaskiya ne.
Kisa rayuwar fa idan fa ba a binciko fayil ɗinka ko?
Ba a binciko fayil ɗinka ƙwarai.
To ka ji tsoro.
Musamman fayil ɗinka.
Ah, mu ai dama ana bincika me a ciki ne.
Kuma ma zazzaɓin na ai ba daɗi, kowa yana yi a ce kai ba ka yi.
Ba daɗi, ba daɗi.
Shi ne dama. To masauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri dai kame da Oga Kumbo ya sanarto. A ina ganin an kwana biyu ba a mu ba.
Ka faɗi sunanka ne?
To masauraro, Sheikh AS ne dan masani a ke tare da ku. Za a ji kwana ɗaya, biyu, uku da a ce ma dai shiru ba a ji mu ba. Amma dai tun daga yawwa, tun daga ko nan ga Babandi Fage, ga kuma Ibrahim Yunusa Jilawa.
Ba a ji ka ba dai ko?
To komai dai alhamdulillah dai yana tafiya a yadda ya kamata. Me da To abin da ya faru da ni, ba na gari, na je karo kai na.
Ka faɗa musu abin da ya faru kawai. A ƙarya ne.
A to To menene?
Ƙarya ne. Ƙarya ne.
To ina na tafi?
Gaskiya ɗan tara.
Sharifi ne aka je wasan wuta ya zama a cikin wuta gaba ɗaya duwawun ya sai.
Ɗan tara.
Na.
Ɗan tara.
To shi ne zaka wani kwana.
To ma sauraro, akwai shiri na musamman.
In tambaye ka.
Na.
Ah, da masani.
Shi ka san gaba ɗaya idan ya tsinke.
Wai anya kuwa ungozomar ɗan tara ta gasa mai baki da kyau?
Wallahi dai bata gasa mashi ba.
To saboda na faɗi gaskiya.
Ya dubi tsufanka da farko ka ce ƙarya kake.
Na faɗi gaskiya saboda na faɗi gaskiya.
Wallahi ya faɗi Ya ce ƙarya ne.
Wasan wuta ka je Abuja.
Ya ce ƙarya nake, ya fi so 10.
Wasan wuta ka je yi Abuja ka ce musu Sharifi ne.
Ai ka faɗa.
A to kuma ka wa masu sauraro kwana.
To ba Ah, yau ko ga Kumbo.
Na ga saƙon Yaro Salim ya turo da saƙon.
Labarin nan da za mu fara da shi, za mu fara ne da labarin dan Fulani.
To.
Dan Fulani.
Eh, dan Fulani ba.
To.
Wato shi gajeren labari ne. Shi wannan dan Fulani Saudiya ya je.
Eh, Allah sarki, sai ka tuna ma Alayhi Jabbama.
Da ya je Saudiya sai ana huɗu ba. To ka san ko anan din da ya huɗu ba dai akan yi ta da Larabci.
Haka.
Kuma ƙarshe a yi ta da Hausa, wani kuma masallacin ma sai a yi ta kawai da Larabci.
Aki.
Yawwa, shikenan kawai sai shiga cikin Larabawa, yana cikin su tsumu tsumu, eh, ana ta huɗu ba da Larabci, ana ta yi, ana ta yi irin kaza kaza ɗin nan, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, yawwa, ana ta yi.
Ana ta huɗu ba.
Aka zo wajen irin sanarwa da mutane abu Allah, abu dokoki, gashi nan.
A ji tsoron Allah.
Kawai sai ga Larabawa suna ta kuka, suna kuka, shi kuma ya ga baya kuka, da wani a gefe shi ma abokinsa baya kuka. Sai kawai bugo waya gida ya ce to a radin Allah mu dai a taya mu da addu'a, yanzu gashi nan ana ta an mu mun zo nan ana ta hisabi, ga wasu nan sun gano su yan wuta ne sai kuka suke.
Eh, ga wani rate ma, ga wani rate ma, eh.
Wasu a yi su da addu'a su fa alhamdulillah, so da ga wasu ana hisabi.
Ana ta hisabi.
Wato mu ko ba ma kuka.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. A can ma na tsinto a wani
Larabci.
Shi wannan labarin.
Eh, na'am.
Wai labarin sunansa waye kashe shi?
Waye kashe shi?
Eh, sunan labarin.
To ko Jabbama ne ko a wani rate?
Wata budurwa ce tana zaune a cikin mota. Irin katuwar nan bas. Ta jigilar.
Jilawa, jilawa.
To mu
In dai soyayya ce.
Ci gaba.
Labarin.
Mu je, mu je, jilawa.
Ka san shi abu a faɗe shi a yadda ya zo.
Na'am.
Na'am. A kusa da ita akwai wani tsoho. To abinka da yaran zamani. Ka san mu 'yan yara yaran nan sai da chatting.
Eh, mu ba ya ƙwarai kuwa.
Tana ta chatting ɗinta.
Na'am.
Tana ta rubuta dai.
Tana rubutawa. Tana murmushi.
Na sada zumunta.
Eh, kai ma tsoho sai kallon wayar ta kake yi.
To fa.
Kana duk abin da ta rubuta sai ya karanta.
Ka san akwai tsofaffin da masu ilimi fa.
Kwarai kuwa.
Irin tsofaffin na wanda dama.
Ko malam Nazifi ma na ƙofar roba daga nan ba shi ma fa.
Allah sarki.
Akwai karanta soyayya. Muna jin ka.
Haka aka yi.
Na'am. Yana karantawa tana rubuta tana dariya, kai ma tsohonka kana karantawa kana dariya. Ashe ita wannan yarinyar ranta ya ɓaci.
A'a. To.
Ya ƙura mata ido.
Sai ta ce bari ka ga in yi maganin wannan bawan Allah.
Eh, shi tsohon kenan.
Eh, sai ta yi rubutu akan wayar. Ta ce dukkan kuɗin nan a ba babana da mamata.
To. Ta raba gado kenan.
Eh, dan yanzu ina cikin wata motar bas.
To.
Nan da minti 1 Bam ɗin zai tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ai ko tsohon ne yana ganin wannan rubutun da ya karanta, ya jira komai ba, sai ji kake dirim ya dole kan
Kacan gam.
Ai ko da aka taki rashin sa'a, sai tsoho ya mutu.
To fa.
Sai aka ce to wai wa ya kashe tsohon ne?
Shi ya kashe kansa, shi ya kashe kansa.
A ta yaya zai kashe kansa?
A to ba shi ya duro ba, ita ta duro da shi.
A garin neman ceton rai ne.
Yawwa.
Eh?
Yawa, ceton rai yake.
Yana neman ransa ya dawo, ka ce ya kashe kansa.
Gaskiya.
Eh?
Akwai saƙon Ali Bello Rijiyar Lemo wanda yana tare da mu, ya ce na mana fatan alkhairi. To Ali Bello, muna godiya ƙwarai da gaske, wanda na ga bashi an bashi ma yayi magana sa yanzu.
Eh, to Labarin na Harɗa Cabal.
Ba laifi, ba laifi. To.
Wanda shi Harɗa Cabal wani bafulatani ne, ana ce da shi Harɗa Cabal.
Kai ma dai.
To fa.
Harɗa Cabal ya zo cikin ƙwaryar birnin Kano. Harɗa Cabal, ka san shi da gayan fura ma ya mutu a bakinsa.
To.
To lokacin da
Saboda tsaba ƙauna gero ko ba gona gero ke kwana.
Shi Harɗa Cabal ba dan Fulani ne Harɗa Cabal. Shi da gayan fura ma ya mutu Eh.
Ya mutu a bakinsa. To fa.
Kuma nan kusa da rumfar Alhaji Jabba mai yake zama.
To.
Idan bai zauna a nan rumfar Alhaji Jabba ma ba, to zai zauna a nan rumfar Malam Nazifi mai sai da kayan mashin da kuma mashin ɗin Tuwaris. Har da Cabal duk lokacin da Malam Nazifi ya zo, sai ya bashi tsunguyan ƙosai. To ka san kuma ba Fulatani da ƙosai. Ashe shi har da Cabal abu ne yana masa ciwo, yana masa ciwo. Sai ke cewa, Malam Nazifi, kana wulaƙanta ni, kana wulaƙanta ni, amma zan rama. Shikenan Malam Nazifi sai ya kai shi gidansa. Da ya kai shi gidansa sai ya ba shi gutsuran ƙosai. Ah, me zai faru? Kawai sai shi har da Cabal sai je sai da karsana ɗaya. Yana sai da karsana ɗaya, sai je sami mai ƙosai ta ƙofar gidan su Malam Nazifi mai sai da mashin.
Na.
Sai ya tura mata kuɗin gaba ɗaya.
Kuɗin saniya.
Kuɗin saniya.
Sai dai ringa cin wake kake.
Kudin saniya.
Kawai sai yana zuwa, kawai sai dambaji kosan nan.
Yawa.
Ca take zo in baka, ca ke sai na shi guda, sai na shi guda, sai na shi guda. To ka je dole labari yake na.
Shi sai ya shigo.
Sai ya shi Guda.
Sai ya shi guda.
Ya miƙa kuɗi.
Kuma ina tunanin dan uwan ne jabba.
Ka ga wannan labari naka sai tunan da labarin wani. Shi wannan altan aka yi akan titi. Shi a taƙaice ne. Ka san aka ɗan irin abin nan wanda ya hatsari ya haɗar da jama'a. Irin wasu sirrin mutu, wasu sun rayu. Wani haka sai gwamna ya ji labari.
An dai kwanta dama dai sosai. Na'am.
Nan take sai ya je wajen.
To kaji.
To gwamna yana zuwa sai ya ce to mutum nawa ne suka rasu?
Na'am.
Sai aka ce mutum 20 ne suka mutu cif.
Na'am.
Sai aka ce mutum ne suka jikata? Aka ce mutum 12 ne suka jikata.
To kaga 32
Biyu kenan. Kuma da dare ne. Sai ce to waɗanda suka mutu a ba su naira miliyan 20 20.
Waɗanda suka kwanta dama.
Waɗanda kuma suka kwanta, wanda suka jikata.
Wanda
Su wanda suka mutu a ba su miliyan 20 20, yan uwansu da iyayensu sa amfana.
Eh, na'am. Tunda sun bar baya.
Shi su kuma waɗanda suka ɗan jikatan nan a ba su miliyan 5 5 su je su yi magani.
To fa.
To akwai wani a cikin jikatattun yana jin labarin nan, yana motsa sai wuf, sai ya fada cikin matattun nan. Wani matace rar sai buɗe ido ya ce kai, mu 20 ne nan lissafin mu, kar ka zo.
Wato mun da ma sai mata bakin ciki, mun da ma
Sai ya fada cikin matattun.
Matattun.
Sai matattun ya buɗe ido ya ce kai, nan mu 20 ne ba abu da ido.
Eh, mutuwa ma sai mata bakin
Mutuwa ma sai an mata. To masu sauraron mu, kuna dai biye da mu a cikin shirin namu na kundin nishadi, kuma kuna jin yadda labaruka suke ta saukowa. Tunda daman dan masani ya shigo, ai labari dole ku sha shi iri daban-daban.
Gaskiya.
Wani abubuwa ma masu
Dan ma dan uwan ɗayan baya nan.
Ba a ji murya mu Abubuwa ne da yawa.
Eh, dan ma dan uwan ɗayan baya nan.
Loyi ba.
Al'ummar Rijiyar Lemo ma fa sun turo mana sakoran kata kaf ɗinsu hada na unguwata.
Gaskiya ne. To babu laifi.
Akwai Bashir ma wanda yake zuwa yana rako mu shirin mu na birnin Sarauniya.
To.
Abu Nofal yana tare da mu yanzu haka. To Bashir Yusuf, mun ga saƙon.
To madalla, muna godiya. Bari mu je ga masu saurare mu dan ba su dama su ma su shigo cikin shirin namu. Mita 93.1 Arewa Radio. To wannan layin. To ya ne? Halo. Wa alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke tare? Yawwa. To Kabiru, ga ka a Wato shirin namu na kundin nishaɗi. Haka.
To alhamdulillah.
Amin. To madalla. To muna godiya, muna godiya. Mita 93.1 Arewa Radio. Wa alaikum salam, da muke tare? To yan sha'iri, ga ka a kundin namu.
To mutanen Bacira, muna godiya. Fatan ka shirya taron takuta hako tunda na ɗan ci am sha'iri. To za mu fito, ka san ma rijiyar lemo ne titin azuman, za mu zo mu ga shigar da za ka yi hako nan madogon za mu zo.
To mun gode sosai sha'iri. Mun gode. Mita 93.1 Arewa Radio. Wa alaikum salam, da muke tare? To a ga ka a cikin kundin namu. Sun ya shi guda.
Sai ya shi guda.
Sai ya shi guda ba, sai ya shi guda.
To madalla, muna godiya sosai, muna godiya. To masarai, kuna dai biye da mu a tashar taku ta Arewa Radio. Bari mu dan nishaɗanta sai mu dawo.